Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan matan bariki. Kashi na 5. Domin lamarinsa ya ɗauran kai, wato sai da ya ga za mu bar gida, shi ne zai fara sakar min fuska, to lallai akwai wani ƙuduri a ransa kenan, akwai abin da ya taka. Allah ya fi shi, tuni na hau karanto addu'o'i na tsare a cikin zuciyata. Bayan sallar isha'i ya kawo min abinci a takawai, tuwon shinkafa miyar agusi, shi ma a nan falon ya ci nashi yana kallon tashar namun dawa. In taka ce muku wannan ranar ko maganar arziki bata haɗa da shi ba, sai da safe ke ce min shirya direba zai zo ɗaukar mu zuwa airport, jirgin ƙarfe 11 na safe za mu hau. Dama a cikin ɗakin ya kwana, ni kuma a falon. Da asuba alam na sa a wayata lokacin sallar yana yi koyi buga na tashi na yi ta. Shi ma sai 10 na safe ya fito ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya shige ɗakin dan ta da sallar ƙara'i, an sai da na ce ƙara'i. Dan ta wuce a kira ta sallar asuba. Ya kawo kayan kari na karya, ina gama da na ga yana cikin ɗakin a gurguje na faɗa toilet na wanka a ciki. Na a cikin na shirya, na saka ki saboda tsaro. 11 saura mun gama shirin mu, direban kawai gudu yake don 11 a airport ya mana. A cikin jirgi ne mamakin sa domin ya sakar min fuska sosai. Kujera ta na kusa da tasa. Hannunsa ya sa ya riƙe nawa gam yana zolaya ta. Ko ya san yau na fara hawa jirgin sama. Bari ya riƙe ni kada ne ƙauyanci. Ni dai ban ce masa ko kan zulba domin lamarinsa ya ɗauran kai. Wato sai da ya ga za mu bar gida shine zai fara sakar min fuska. To lallai akwai wani ƙuduri a ransa kenan. Akwai abin da ya taka. Allah ya fi shi. Tuni na hau karanto addu'o'i na tsare a cikin zuciyata. To ko da muka isa Dubai ma nan nan ya ringa yi da ni tamkar zai mai da ni ciki. Babban hotel ya kama mana, amma ɗaki ɗaya ne babba ya kama. Ban ɗago nufinsa na yin hakan ba, har da cewa wai na shiga na watsa ruwa domin na ji daɗi a jikina. In kuma ba zan iya ba shi sai ya min. Muguwar harara kawai na watsa masa, nan da nan ya ja bakinsa ya shiru. Gado ne babba a ɗakin wanda ya sha lallausan zanen gado, sai doguwar kujera a ɗakin, sai kayan kallo da furji kamar dai wanda muka baro, sai dai ya fi wancan girma. A wajen kwanciya da daddare sai ya ce ni in hau gado, shi zai hau kujerar ya kwanta. Ban kawo komai ba na ba abin da ya tsara ɗin. Kwanan mu ɗaya a hotel ɗin ya ce mu shirya mu je in gano shagunan kayan mam ɗinsa. Ai ko hakan akai, dan mun je mun ga gano, na baiwa ido na abinci. Tabbas mahaifiyarsa ta kama ƙasa. Domin kuwa idan har a Najeriya ne ba ƙaramin mai kuɗi za a kira ta ba. Mahaifiyarsa mace ce wacce take da tarin arziki. Shagon gwalagwalai kaɗai da na gano nata sai da na jinjina mata. Balle kuma da muka je shagunan da ake saida ƙananun kaya da kuma takalma na maza da kuma kayan kwalliya na gayu na mata da maza. Tabbas dole ne bi Kamal ya ringa takun ƙasaita da kuma fafa da kuma iskancin da ya ga dama, duk da aikin da yake da shi yake ɗaukan kuɗi, ga kuma kuɗi na mahaifiyarsa da mahaifinsa. To da muka koma gida yasa aka kawo mana abinci a hotel ɗin. Duk abin da aka dare mana shawarma kawai na ci, ban kula sauran ba. Shi kam har pizza ya ci, ina kallo har da janyo mishbab yana ci yana min wani irin kallo. Sannan fuskarsa akwai annorin murmushi. Ni ko ina zaune ko kallo bai ishe ni ba. Saboda in na ce zan sakar masa fuska, na ga alamar sai ya zaƙe. Da yake ya kunna mana tashar Bollywood, sai nake ta kallo na. Sai dai na ɗan saci kallonsa kaɗan idan na lura na ga latsawa yake hankalinsa na kan wayar. A gabana suka waya da budurwarsa, na ji yana ce mata ya zo shi da ƙanwarsa ne ta yi haƙuri ba za su haɗu ba sai dai kafin ya koma zai neme ta idan da dama. To ni kam dai ko a jikina ban damu ba, na ci gaba da kallo na. Cikin dare ina kwance abin mamaki sai jin mutum ne a jikina ya kwakube ni yana shashafa ni. Na iyayi na ganin na tura shi amma na kasa. Ga duhu a ɗakin duk da na san shi ne ɗin ta wajen jin ƙanshin turarensa. Na ce masa ko ka ƙyale ni ko kuma in maka ihu. Sai ce min yayi, o yayi sauri ki kada ki fasa. Ko me zaki ba mai zuwa kwatar ki, balle tare aka gan mu. Kowa ya gama kuma ya san ko ni mun muka zo yi. Wala ko ki tsaya mu ji daɗin mu nutse ko kuma in sha nawa daɗin ta ƙarfi da yaji. Tunda kin san yau ba mai kwatar ki, ba kuma bakin tsiwa, balle hannun mare. Maganarsa bata sa na tsorata ba, sai ma wani ƙarfi da na sa da na tore shi. Amma sai na kasa. Ya ringa matsa ni na shan baki na ta ƙarfi da yaji. Duk sai da jikina ya mutu murus, na kasa kataɓus. Zigidire min sai da ya cimma burinsa a kaina wai. Ai a wannan rana na sha kuka har da majina. Ya sha zagiya gona kuwa da duka amma bai kula ba. Da ya san ya samu abin da yake so sai ya juyan baya akan gadon ya baccinsa. Idan na ce a ranar na samu yin bacci ne ƙarya, a zaune na kwana sai da na ji agogon waya ta buga ne lokacin sallar asuba sannan na sako na je toilet na tarar ruwan ɗumi na shiga na gasa jikina. Na yi wanka na ɗauro alwala na fito na tada sallah. Shi ko ba shi ya tashi ba sai 10 na safe ya shige toilet.
Ina nan akan dadduma da na taho da ita, ina ta jan carbi, ina istighfari akan Allah ya yafe min. Dan ni gani nake tamkar na aikata babban kuskure ne a ranar, duk da ba da amincewa ta aka yi hakan ba. Amma ko na gaya wa Allah ina hawaye ina mai Allah ya isa na Allah ya saka mu. In ka kalli manyan idanuna da suka kankance suka jazar saboda kuka, sai ka tausaya mu. Ya riƙe ribi kamar ya raba ni da budurci na a daren nan. Tabbas zuciyata ta yi ƙuna da baƙin cikin na kwana haka da shi na wuni. Ina kallon sa ya fito, ya zo ya sallar sa, ya koma gado ya ci gaba da baccin sa dan wulakanci. Sai ji ne wata muguwar tsanarsa ta karuwa raina. Wai wannan mara da'ar ake so na aura? Har wata ran a kira shi da uban 'ya'yana? Hawaye ne kawai na ji suna kwarara a kwance na don takaici. Sai 12 na yamma ya farka, yana sakowa akan gadon ya zo gabana ya durƙusa kamar mai neman yafiya ya ce, "Zubi baby, na san fushi kike da ni, ki yi haƙuri kin ji, ba laifina ba ne. Duk ke kika jawo kanki hakan fa, idan baki manta ba ai na taɓa faɗa miki a cikin gidanku a ɗakin ki cewar in dai ni ɗan halak ne, na haifi cikin iyayena, kuma na amsa sunana na Kamal, sai na sharo miki a cikin sauƙi. Ban shirya wannan tafiyar don wani haɗa lefe ba, kawai na shirya ne dan kawai na zo da ke inda baki da kowa ki gane koranki na marin fuskata da kika taɓa yi, yanzu ina bakin tsiwar." Ya yi murmushi tare da shafa gefen fuska ya ce, "Allah sarki yan mata, na san tun ayyukin fara nadama ko? To baki komai ba ma, domin tuni na kansila ranki da zan yi, kuma ba za mu koma gida yanzu ba har sai mun yi wata nan ina gurzarki." Cikin kuka na ce, "Allah ya isa tsakanina da kai Kamal, wallahi in kana tunanin ne ka cuta to ka sani kanka ka cuta, dan Allah zai min sa kai ya mugu kawai." Ya saki wata muguwar dariya tare da buga hannunsa a jikin gado. Tabbas Kamal maƙetaci ne. Ya ce, "Ai baki gama ganin komai nawa ba ma, har sai mun koma gida zaki ga abin da zai biyo baya kuma." Ya tashi ya fice daga ɗakin. Na kifa kaina akan cinye waina yana kukan da kai shi da bakin ciki. Ba kowa ya ja min hakan ba sai daɗi na, wanda shi ya ba da dama ya kuma ba da fuska ya kuma yi min dole. Ba ni da gatan uwa, tabbas na san da uwata tana gidan duk ba za a yi min haka ba, domin babu uwar da za ta yarda yar cikinta ta bi saurayi wata uwa duniya. Ni kama Allah ya gani na yi biyayya ne kawai. Barista Kamal mugu ne na ƙarshe, domin tun yana saduwa da ni ta ƙarfin tsiya har ya zo ya dawo yana zuba min wata shegiyar ƙwaya mai kashe jikin ɗan adam a ruwan da nake sha ko lemo, wanda da zarar na sha kuwa a salin halin yake zuwar min ba gardama, tamkar mijina nake amince masa. Sai kawai rana guda Allah ya ganar da ni, na ga kwalin nan a ƙwayar da baya nan a cikin kayansa. Da ina karanta aiko na girgiza, domin dai na fahimce ta sosai da na fahimce ta. A ranar na Allah ya nuna min da ya ballo ne ya zuba a zaton sa ban lura ba. Tun daga ranar na daina shan ruwa daga hannunsa ko lemon. Ashe mugun ya ɗauke wayata ya ɓoye saboda kada na sanar a gidanmu. To watan mu guda tura da bai ya zo min da zancen gobe za mu koma Najeriya. Hutun da ya ɗauka a gun aiki ya ƙare. Aiko na ji daɗi sosai a raina, domin na sha alwashin sai ya gane kuran sai mun koma gida. To a daren da barista ya zo min da zancen za mu koma gida gobe, zazzaɓi ne ya rufe ni cikin daren. Kamar ya zo min da buƙatarsa wai na ban kwana zai tsabar ya raina min wayo, sai ka ce wata iyalinsa ya maishe ni. Da yake yare da bai kula ni ba, tun da ya san na gano yana samun ƙwaya a abin sha, sai ya tsiri fita baya dawowa sai cikin dare. To ya tsabar mugunta irin nasa, yana jin jikina da zafi haka ya niyyar ya dumurmushe ni yana ƙoƙarin cire min kayan jikina. Na ji wani amai yana taso min. Ban san lokacin da na kwaro shi a kansa ba. Turarensa ne tsayin a makoshina ya sa na amai, ban san dalili ba. A da ina jin daɗin turaren, amma a lokacin sai ya saka na a wani yanayi. Tsabar ya kiɗi miya wani hali yake na jarraba bai kula da ya ƙyale ni ba. Ganin na ɓata shin a'a. Shi da abin da ba halalinsa ba ne kawai yake, tamkar wani maye haka ya haike min. Allah Ubangiji na koyi bani wani ƙarfi na dage na tore shi ƙasa, aiko sai akan wani miro da aka jingine shi a ƙasan. Sai shi kake ta ratsa tsatsa. Ashe da kai faɗa nan da nan ko jini ya wanke masa fuska, goshin ya fashe. Wadar bai yi ba, ya ƙarfin halin tashi ya dafa gurin ya toilet. Ashe gurin ya samu ya daure zuwa da safe kamar wani abu bai faru tsakaninmu ba. Ko burin kunya ce sai ce min zai je asibiti a duba shi a bashi magani don kansa yana sarawa. Ni ma ba shiri na miƙe na ce mu je tare, ban da lafiya, ni ma ina so na ga likita. Da muka je asibitin gilawa likita ƙarya ya wai faɗuwa ya akan glass. Dokta ya duba gun ya treating ɗinsa ya bashi magani ya masa allura. Sai ni kuma ya ce muke damuna. Na masa bayanin yadda nake ji na tashin zuciya da zazzaɓi. Likitan ya tunanin ko malaria ce tunda tana sa har mutuwar jikin da nake ji. Ya min test har kala biyu don zatonsa ina da aure. Aiko test ɗin cikin da ya min ya nuna positive. Nan likita ya dubi bi kamar ya murmusa kan fuskarsa ya ce, "Ranka ya daɗe, matarka tana ɗauke da ciki."
Don haka zan rubuta mata magunguna na ƙarin lafiya. Sannan sai ka kula da ita sosai, banda aikin wahala har sai ya ƙware. Ai tun kafin likitan ya gama wannan bayanin da ya saka na tashin hankali na miƙe tsaye tamkar zan faɗi, ƙafafuwa na sai karkarwa suke. Ido na ya karuwa, na ce, "Wayyo, na shiga uku likita. Allah ka rufin asiri a cire shi. Wallahi ba ni da aure, ka gan shi na mugu, shi ya ringa manta ƙarfin tsiya har aka sami cikin nan." Na ɗora hannu haka na hau kuka. Tausayi na bayo doctor, ya girgiza kansa ya ce, "Yi shiru, da na kuka. Kada ki tara kanki jama'a. Ki kwantar da hankalinki, za a iya zubarwa tunda na 'yan satuttuka ne, bai kai wata ba. Cool your mind, okay? Just relax, komai zai zama normal." Ya kalli Bi Kamar da yake karkada kafafuwansa, fuskarsa ɗauke da murmushi irin ko a jikinsa ɗin nan. Likita ya ce, "Ranka ya daɗe, ya kai shiru baka ce komai ba?" "To me kake so in ce, doctor? Bayan na ji kayi kiɗan ka kai rawarka, kana faman rarrashin ta, kana faɗin za a zubar min da ciki. Alhalin ni ina so na yi murna da samuwarsa. Don haka ban ga wanda zai zubar min da gudan jini na ba. In kuma kun dage za ku fitar shi, ai ga ka gata nan, na bar ku lafiya." Nan ya miƙe ya fice a sukwane, da sauri na bi bayansa ina goge hawaye na, zuciyata tamkar ta buga. Ya shiga mota ya tada, ni ma na shiga, ya figa da gudu ya bar asibitin, ko kallo na bai ba, sai ma ƙura kiɗa da yayi yana bin waƙar da take tashi. Har muka isa masaukin mu ya ce in haɗa kayana za mu wuce, haka na sa shi gaba ina kuka, ya ce garan ya shiru, dan ban yi kuka ba tukun, kuka yana gaba. Ban fahimci manufar Bi Kamal ba sai da muka dira a gida Najeriya. Muna sauka a airport ya kira wayar Daddy na ya sanar masa cewar ga mu mun dira. Ma ɓata lokaci Daddy na ya tura da mota a ɗauke mu. Amma sai Bi Kamal ya ƙi shiga. Wayan je ya kai mu gidanmu direban. Shi ma direban gidansu ya taho ɗaukar sa. Ban damu da hakan ba don duk haushinsa nake ji. Kuma yana Allah Allah in rabu da shi. Ga jikina duk ba daɗi. Duk kasala nake ji, na gaji kamar min duka. Ga wata muguwar faɗuwar gaba da ke damuna. Fargaba ma ɗaya da ta addabe ni. Na yadda zan yi wa Daddy na bayanin cikin jikina ko ya zaje a ransa. Ga aurena da Bi Kamal ya ce ya fasa. To ko da bai fasa ba, ni na tabbata dai babu zancen aure a tsakaninmu. Tamkar in kuka idan na tuna haka. Ko da na dira gidanmu, Daddy ya ji daɗin ganina. Na yi mamakin sa, ya sakar min fuska sosai, har yana ce min tunda na dawo in na huta zai tsaye da ranar da zai kai ni gun dangin mahaifiyata. Domin da bana nan yayan ummata Uncle Nafi ya zo sau biyu ganina, amma sai ya masa alƙawarin cewa idan har na dawo zai kai ni da kansa can Yola. Na yi murna da jin wannan zance har cikin raina, don ko in har na je ba zan dawo ba, tunda dama can Uncle Nafi ya so ya karɓe ni, tunda aka yaye ni Daddy ya hana. Tun rashin lafiyar umma na ko ya rufe idon sai ya ce ba zai iya bayarwa ba. Shi kenan fa daga nan Uncle Nafi ya ji haushi ya ɗauke ƙafarsa a garin. Hajiya Rakiya kuwa sai nan nan take da ni, wai ta ga kyau na ƙara ƙiba na cika, me nake ce haka na barta nan tana ta tunani na. Kaji ma kira maƙaryaciya gaban Daddy kenan. Ni kam dariyar yaƙe kawai nake dan ba da ta cewa. Sati 2 da dawowa ta, Bi Kamar ya ƙi biyo bayana gidanmu. Ban damu ba ko a raina dan na tsane shi. Bayan ma in na tuno abin da yau kana tsakaninmu, sai in ji tsantsar tsanar sa raina. Nakan ji tamkar na sanarwar Daddy na, amma kuma sai zuciyata ta bani shawarar cewa gara na bari har lokacin da zai zo ya same su da kansa da zancen na fa ya fasa wurina da ya faɗa da bakinsa. Ni kuma a lokacin zan faɗi komai, ai dole na san a lokacin irinsa zai raina fata, kuma na san Daddy na zai ɗaukar min mataki akan abin. Ashe kafin idon barista ya raina fata na ne zai raina. Domin kuwa Hajiya ce ta tusa ni a gaba ranar wata Lahadi da dare, Daddy bai shigo gidan ba a lokacin tana tambaya ta ne ko dai ne barista Kamal laifi, don ta ji shi shiru bai zo ba, bai yi waya ba. Ga biki yana gabatowa, za a shirya tsare-tsare. Na ce mata ne kan ban masa laifin komai ba. Nan ta ɗau waya ta kira mahaifiyarsa suka gaisa, take gaya mata dalilin kiran. Ai fa sai mominsa ta ce, "Au, ja'irar yarinyar ɓoye muku ta yi, bata gaya muku abin da ta yi ba?" Hajiya ta ce, "Me ya faru? Bata faɗa ba wallahi." Momin Kamal ta ce, "To ai ni sai in faɗa miki, domin tsakaninmu babu ɓoye-ɓoye. Ashe tun da suka je Zubaida take bin maza, ita ce kwanan wancan hotel ɗin, ita ce kwanan bin ƙaton gidansa. In ta ce miki wallahi sai da ta kwaso muku abin kunya, dan ciki ne da ita a halin da ake ciki. Kamal kuma ya ce tunda ba ta da kamun kai shi kam ya fasa. Kuma ni ba zan tursasa shi ba, haka ma afansa dan bai goyi bayan ayi wannan aure ba, gara ta je ta samu daidaita. Shi kuma Allah ya bashi yarinya mai tarbiyya irinsa. Abin da ya sa ma muka shiru da zancen, mun zaci kun sani ko ba kwa so a ɗaga ne, dan kada mutane su ji asirin ku ya tono." Ai Hajiya tana ajiye wayar momi ta yau kaina tana huce kamar kububuwa, tana cewa yau sai ta kashe ni, su zan kulla bakin ciki, in ɗauko musu ciki kuma in yi shiru, dan na raina su. Nan ta shaƙo ni ta haɗa ni da bango ta ringa duka na a cikin ina ihu. Bata tsaya jin ta bakina ba ma sai da ta jiga ta ni ta ƙyale ni. Huwaila tana ji a kicin, ba damar ta zo ceto, bata isa ba.
Dan ajiyo ihun nawa. Dan in ta ce za ta fara sai ya zama na bakin aikinta. Waya Hajiya ta yi babana ta gaya masa komai dan ba za ta jira ma ya dawo gidan ba. Ran Daddy ya ɓace ya shigo gidan ya same ni a makale a ƙuryar kujera ina kuka. Bakina yana fitar da jini, nan ya zauna a kujerar da ke fuskanta ta ya zauna. Ya nuna kansa da yatsa yana cewa, "Zubaida, ni kika ciwo mutunci? Ko? Ni zaki zubarwa da kima a idon duniya ko? Dama abin da nace ki je ki yi kenan a Dubai, shine zaki kawo sakamakon a cikin gidana? To ba zan ɗauka ba, domin a yau ba sai gobe zaki bar min gida." Na ɗora hannu a ka na shiga uku, ina zan nufa? Na ce, "Daddy, kai haƙuri, ba laifi mana ba ne, kuma sharri ya mu. Wallahi cikinsa ne." Nan ne ta roƙon Daddy akan ya taimake ni ya bar ni in zauna a gidansa. In har ya kore ni ba ni da inda zan nufa. Ai ko Daddy ya rufe idonsa ya ce in tashi tun kafin dare ya min isan na yi. In ma gurin samarin nawa zan koma ga hanyar nan, ai duniya ce. Tunda na saka shi kukan zuci, to insha Allah ni ma sai nawa ƴaƴan sun saka ni kukan. In tafi, in ma babbar karuwa nake so na zama, in je in zama ba ruwansa. Wannan lafazi na Daddy ya tsaya min a rai. Nan ya miƙe ya nuna ni da ya hatsa cikin ɗaga murya ya ce, "Maza ki tashi ki san inda dare ya miki, na baki 20 minutes, in har na fito na tarki a gidana sai na kashe gida hannuna Zubaida." Yana gama faɗin hakan ya haura sama. Hajiya da take gun ta ce, "Ai ka bata da yawa Alhaji, 5 minutes ya kamata ta ƙara a gidan nan, in ba haka ba duk abin da kika gani ke kika ja." Nan na shiga tashin hankali a ranar wanda ba na manta har yau. Na tashi jikina ba ƙwari na hanyar ɗakina da nufin na haɗo 'yan kayan da zan tafi da su. Amma sai Hajiya ta tare min hanya. "Ina zaki? Ai baki isa ba, yadda kika zo duniya babu komai, haka zaki koma yawon duniya ba komai." Haka da kayan jikina kawai sai hijabi na fito ina kuka, mai gadi na min magana ban bi ta kansa ba na yi waje. Zuciyata sai ta farfasa take, ban san inda zan nufa ba. Na ɗan yi nisa da gidan, dare fara yi man tsaye ta naji layin. Sai kuma na ji wani taku a bayana, kafin in jiyo na ji an riƙe hijabi na ta baya. A tsorata na juyo don ganin kowaye, Allah sarki, ashe Huwaila ce. Ta goge hawayen da ke zarya idanunta ta ce, "Tausayin ki ne yasa na biyo ki Zubaida, ki yi haƙuri da halin kika tsinci kanki, na san sharri aka yi miki baki ciki ba, tunda ba halin ki ba ne a shararanci." Nan na katse Huwaila da cewa, "Huwaila, akwai ciki a jikina. Amma wallahi ba da san raina aka same shi ba, domin ta ƙarfi da yaji kamar ya ringa tarawa da ni har aka same shi, amma kin ga daga baya zo ya min wannan sharrin. A maimakon kuma Daddy ya karɓi wannan babbar ƙaddarar wanda shine silar faruwarta, a'a sai ya saka min da haka. Ba komai, zan tafi Huwaila, Allah ya kaddara saduwar mu. Na gode da kulawar ki a kaina tun daga ƙuruciyata da kike bani. Allah ya biya ki da gidan aljanna." Huwaila ta ce, "To yanzu ina zaki je a tsohon daren nan Zubaida? Ni gashi ban da kowa a garin nan sai a ƙauye, in dai ba can zan kwatanta miki ki je ba." Na katse ta da faɗin, "Babu gurin wanda zan je Huwaila, tunda har Daddy ya ce in je in shiga duniya to zan shiga. Ai da ma duniya faɗi ne da ita, na tabbata Allah zai haɗa ni da nagari." Huwaila ta miƙo min wata leda da kuɗi ta ce, "Ga wannan Zubaida, cikin albashi na na gutsuro miki 15,000 ne. Wannan kuma kayana ne masu kyau kala uku wanda na ɗauko miki su don Allah. Kada ki ƙi karɓa, ke ma kina yi min, shi yasa zan saka miki da alkhairin da kika sha min. Kuma bayan baki anan Aliyu sauranki ya zo ya bani wata leta ya ce in aje miki, tana nan, ina saurin in same ki ne shi yasa ban tsaya neman ta ba, kuma ya ce in sanar miki za a yi aurensa da 'yar uwarsa." Tun kafin ta gama bayaninta na ji wasu zafafan hawaye sun sirnano mini. Allah sarki Aliyu Haidar, na yi rashin mai sona tsakani da Allah. Tabbas Daddy ya cuce ni, Allah ne kaɗai zai min sa kayya. Haka muka rabu da Huwaila mutuniyar kirki. Taimakon da ta yi min ba zan iya manta da ishi ba, domin wannan kuɗi da ta bani sun min amfani sosai mako, tun da na fito ban da ko sisi dama. Tafiya kawai nake, ban san inda nake jefa kafata ba. Wanda tun ina bin lunguna lunguna da saƙo saƙo har na ganna a bakin titi, ina tafi a gefen titin tamkar zan faɗi, ciki na sai murɗa yake, ga maƙogwaro na ya bushe, da shi da shi na dawo gani. Kai na dawo juya min yana sarawa har sai da na kai ga faɗuwa a gurin. A daidai wannan lokacin da na faɗi, wata mota ta zo gifta kusa da ni ta tsaya. Da sauri wasu 'yan mata su uku suka fito daga cikinta. Suka yo kaina, mai tuƙa sun ne bai fito ba. Sun ci ado da dogayen wanduna ɗamammu da body hug a jikinsu da 'yan mayafansu aka faɗa. Direban nasu ya zuro da kansa yana ce musu, "Gaskiya fa za ku samu makarar gun zuwa fatan nan. Me za ku tsaya ku yi mata? Sai kun je kun ja kanku jangan, kuka sani ko aljana ce?" Basu kula shi ba, babbar su ta tattago ne ta manna na jikinta, ina jin hayaniyar su ɗayar tana faɗin, "Tana numfashi a shanti, yi masa ɗauko ruwa a mota a yayyafa mata." Da gudu ta ɗauko ruwan a gora ta miƙa babbar su ta shafa min a fuska. Na ja wani gwauron numfashi, sannan hankali na buɗe ido na Na kalle su. Nan ta kafa ruwan a baki, na karɓa na sha, na ci ajiyar zuciya na ce, "Na gode." Babbar ta ce, "Ba komai, me ya fito da keke ku a wannan daren? Kina ɗiya mace kuma kina halin rashin lafiya haka?" Na ce mata, "Labarin yana da tsayi. Mahaifina ne ya kore ni daga gidansa. Don Allah ku taimake ni ku tafi da ni gidanku." Babba cikinsu ta ce, "To za mu taimake ki, sai dai yanzu za mu fati ne, don haka tashi mu kai ki gidan sai mu dawo mu wuce. Ya karansa ɗauko mata kayanta, ya kuma ashinta ta yani kama ta mu shigar ta mota." A cikin motar direban sai mita yake musu akan za su koma gida sun sha wani ɓata lokacin. Bai daina ba sai da babbar su ta hayyako masa ya luf da alama ma tsoron ta yake. Sai kwararar gudu yake, sai da ta yi masa magana ta ce, "Nuransi, ka rage wuta, ka san bana son gudu a hanya ko? Don gudun wuce sa'a ganganci ne, ko an ce maka muna sauri ne? Fatan nan ba ko ƙarfe nawa za ku iya zuwansa tun da till down ne." Ranta a ɓaci take maganar, aiko take sassauta gudun ya ce, "Sorry Aunty Zina, na rage, ba za a ƙara ba." Nan ta yi tsaki ta ce, "Da fa kana jin magana ne. Sau nawa kana cewa ka daina, kuma ka dawo ka ci gaban. Shi yasa ai Alhaji baya yarda ya dogo tafiya da kai." A wani ɗan madaidaicin gida ya fakin muka fito, suna riƙe da hannuna muka shiga ciki. Ɗakuna ne rarrasa cikin gidan guda 10, biyar na kallon biyar, sai toilet guda biyu a jere, wanda da alamar dai gidan na zaman 'yan murna ne. Ɗakin da aka sauke ni shine ɗakin babbar su da na ji suna kira da Aunty Zina, mace mai mutunci gata da faran-faran. Ɗakin babba ne, yana ɗauke da babbar katifa mai tudun gaske kamar gado, wanda ya sha lallausan zanin gado. Gefe jikin bango doguwar kujera ce, sai ƙaramin firija kusa da kayan kallo har da kayan kiɗa, sifiku ne ga sunan dai. Daga kowace kusurwa hotunan ta ne ta yi su, ta mammanna wasu da ƙananun kaya ta su, wasu kuma da dogayen riguna na material. Hoto ɗaya ne ya ɗauke hankali wanda na ganta ne tare da wata kyakkyawar yarinya fara tamkar aljana dan kyanta. Sun ɗauka suna fara'a, sun yi kyau ainun, ɗakin da ya kyau ba laifi. Anti Zina ta buɗe firij ta ɗauko min babban robar yogurt ta dara gabana da ɗan ƙaramin kofi ta ce, "Ki sha wannan kafin mu dawo, kada ki zauna da yunwa. Bari ma na kunna miki kallo don ki ɗebe kewa, don ba yau za mu dawo sai da safe." Bayan ta kunna min fim ɗin American film ta dawo kusa da ni ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, akwai mutane a cikin gidan nan kin ji?" Na gyaɗa kai a hankali na ce, "Na gode, sai kun dawo." Suka min sallama suka fice, na bisa da kallo. Ina nan ina kallo na har sai da na ji ina jin bacci, na kashe kayan kallon na kwanta akan doguwar kujerar. Na daɗe ina zuzzurfan tunani, yanzu shikenan na bar gida kenan, zan shiga wata sabuwar rayuwar, ya Allah ka iya mini. Na shafa ciki na da ke a dakale na ce, wai yanzu nan ciki ne da ni? Ciki ne a gare ni? Na ɗan mutum? Ya Allah ya isa Kamal. Allah ya isa Kamal. Hawaye suka zubo min. Na tuna ana bi na sallolin magariba da isha'i. Tuni na zabura na miƙe da sauri na ne waje. Na gano toilet ɗin guda biyu manne da juna. Na zo shiga kenan na ji motsi a ciki, da alama ma ba mutum ɗaya ba ne a cikin. Aiko ina nan tsaye cikin 'yan daƙiƙu na ga sun fito, mace da namiji ne. Da alama wanka suka, jikinsu ɗaure da tawul, sun riƙo hannun juna suka wuce ni na biyu su da kallon mamaki. Ina hayyana to ko mata da miji ne. Na shiga toilet ɗin da addu'a bakina, na kama ruwa na alwala na fito, dan akwai ruwa a famfo gashi ba laifi da kwai tsafta a ban ɗakin. Da safe ban tashi da wuri ba, tunda na yi sallar asuba na koma sai 10 ta tashi, shi ma hayaniyar dawowar su Anti Zina ne ya tashi ni. Bayan mun gaisa ta haɗa mana kayan kari muka karya, daga nan ta nemi jin labari na. Na gaya musu komai ban ɓoye ba, a nan na garanta ya ɓaci ta ce min, "Kwantar da hankalinki, tunda har ya koro ki sai ya nadama wata ran, tunda duniyar da faɗi ki biyo mu mu shige ta domin a dama da ke, ke ma ki saki ranki fa, ki bararraje ki samu kuɗi ki tara kuɗi domin ki wuce raini, kuma sannan ki samu suna." Sannan ta ƙara da faɗin, "Kin gani nan, ni ma babana kora ta yi daga gidansa domin ciki ne na shege, a dalilin bai ɗauke mana komai ba, mahaifiyarmu ta rasu, ni ce babba, sai ƙannena guda uku, komai nake musu, hatta kuɗin makaranta nake basu. In na samu gun samari har abinci kafin ya dire na dire, dama ni ɗin mai farin jinin samari ce kuma masu kuɗi. Ƙarshe akwai alhajin da ya min ciki kuma ya ce kada in sake in zubda, yana so, dan Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba da matarsa. Haka ne ta rainon cikin yana kashin kuɗi har account ya buɗe saboda in kula da kaina da cikinsa. In gaya miki da ciki ya fara fitowa babana ya gane sai ya ce ba a gidansa ba. Ya fitattake ya min rashin arziki, wala sai da ya koro na gidansa. Ina ji ina gani na bar ƙannena cikin wahala. Dan baya iya tsinana musu komai. Alhaji shi ya kama min haya a wannan gidan. Ɗakuna uku yake biyan hayar su. Shi ne na baiwa waɗannan aminan arzikin nawa ɗaiɗai su zauna kyauta a shanta da Ramsi Karansi. Ina nan gidan na haifi ‘yata, kin ganta can, Nana Aisha, kafin ta rasu muka yi hoton can a lokacin shekarar ta 2, Alhaji ya kukan rashin tafiya da ni.
A dalilin tafa yake ba da mota a kai ni duk inda zan je, kuma ko da ta mutu bai fasa min komai ba, muna tare. To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.